Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 47. Jiyo da ita suna facing juna. Still idanunta a lumshe, ta kasa ɗago kai su haɗa idanu. Jalal ya ɗan sassauta riƙon da ya mata kafin ya magana can ƙasan maƙoshi. "Baby." Shiru, bata buɗe idanu ba, bata ɗago kanta ba. Ɗan murmushi ya da gefen bakinsa dan ya san dalilin ta na ƙin buɗe idanun. "Baby, look up." Ya faɗi yana ɗago haɓarta. Ganin ta ƙi buɗe idanun ya sa sa kuma matso ta jikinsa. Yana mata wani salo yake faɗin, "Idan baki buɗe idanunki ba, you will be the one to dress me up." Da sauri ta shiga girgiza masa kai tana faɗin, "No, zan buɗe ya je." Ya murmusa, dimples ɗinsa suka lotsa kafin ya ce, "Oya, buɗe idanunki, I have a surprise for you." Da ƙyar ta iya buɗe idanun tana duban face ɗinsa, shi ma da ita yake kallo. Hannu tare da ya sa ya riƙe face ɗinta kafin ya ce, "Ina son ki Zubaida, ina son ki da duka zuciyata da ruhina. I can't imagine how life will be without you. Please, ki bari na nuna maki irin ƙaunar da nake maki." Jikinta ya sanyi haka kurum. Sanda idanunta ta yi ta kuma ɗago su da sauri dan ba za ta iya jure ma kallon siffarsa ba. Jalal ya ware mata wata 'yar sarƙa mai kyawun gaske cikin wata 'yar takarda kafin ya shiga ɗaura mata a wuya. Yana faɗin, "Sweetheart, this is a key to my heart. Na mallaka maki ajiyarta saboda ke ce kika cancanci ki adana ta. My heart is yours, Zubaida. Jalal is all yours. I have deeply in love with you." Daidai lokacin da ya ƙarasa saka mata sarƙar ne ya kwanto da kansa zuwa kunnenta da wuyarta. Ƙanshinta ya rinƙa shaƙa yana lumshe dogayen idanunsa. Lokaci guda ya soma zame mayafin da ta rufa a kanta. Zubaida fa ta soma shiga miss call gaba ɗaya. Yaje ɗinta seems different yau. So take yi ta hana sa, but ta kasa. Gaba ɗaya ma ba ta da wannan strength ɗin. She become very weak all of the sudden. Gaba ɗaya ya mance wata duniya suke ciki, ya yi nisa a wata duniyar. Har sai da ya masu masauki saman couch da ke gefe a cikin room ɗin. Dabas ya ɗaura ta bisa laps ɗinsa. Kissing ɗinta yake gently and passionately. His style is just super awesome.
Kasa jure masa tai, duk iya cijewa da daurewa da ta yi. A hankali ta soma ƙoƙarin zame jikinta, murya can ƙasa take faɗin, "Ya je, not now, please." Jalal da ya gama susucewa, manne ta yi cikin jikinsa, kansa kwance a ƙirjinta. Cikin wani irin yanayi yake faɗin, "Why not now, baby? Understand my situation, please, Zubi. Haƙuri na gaba yake da kaiwa 0.00. I'm dying to be with you, Zubaida." Ya ƙara shi yana murza 'yan yatsun hannunta. This is very awkward. Kai ba ta ma san me take ji ba ne. All she want kawai ya ƙyale ta ta tafi. Kamar ya san tunanin da take yi, ya ɗau belt ɗinta ya shiga rufa mata a kanta. Still tana saman cinyarsa kafin ya dube ta. With that smile on his face ya ce, "I feel like I'm the most luckiest man on earth, you know?" Ba tare da ta kalle sa ba, ta ɗan yi murmushi. Ya murmusa shi ma ya ja hancinta kafin ya ce, "Kin yi kyau. Yanzu haka zaki fita? Sa Ansar su gane mun ke yanda kika yi kyau ɗin nan? Gaskiya ina ga ba za ki fita wajen nan ba. Stay right here in my room kafin na shigo mu biya karatu. Dan na ga alamar duk karatun da Dr. Kalisa ta maki sun zube. Ya kamata a sake tasa su." Ya ƙara shi yana shafa cikin tafin hannunta. Ɗan juya idanunta ta gami da ɗan turo baki kafin ta ce, "Kai ya je, ni dai please." Kwaikwayon muryar ta yayi yana maimaita abin da ta ce. Gaba ɗaya suka sa murmushi daidai lokacin da wayar salularsa ta soma ringing. Ansar ne mai kiransa. Ɗaukar wayar yayi da hannu guda, still ɗaya hannun na cikin na Zubaida. Kafin ya soma ansa wayar. Okay, ga ta nan zuwa, su jira ta a falo. She'll be down in some minutes." Daga ɗaya ɓangaren Ansar ya ce, "A to, better. Ka matse 'yar mutane a ɗaki ka hana ta fitowa ka kurum." Jalal ya ɗan yi dariya kafin ya ce, "To kayan wani na ɗauka?" Suka yi dariya daga shi har Ansar ɗin kafin suka yi hanging up. Kallon Zubaida ya haɗi da shagwaɓe fuska, kana ya ce, "Baby, ni fa da za su taimake ni da sun ɗauke mana fita wajen dinner ɗin nan. Let's have our own dinner a nan. Daga ni sai ke." Ya ƙara shi yana kashe mata ido guda. Miƙewa ta tana murmushi haɗi da rufe fuska, ta nufi ƙofa ba tare da ta furta komai ba. Taku kaɗan ya cafko ta ta faɗo jikinsa. Suka jima suna aika ma juna kallo kafin ya sauko da fuskarsa, ya sakar mata light kiss a lip ɗinsa. Ya ce, "Su Kausar suna jiran ki a falo. Ki kula da kanki. Make sure su Ansar ba su kalle min ke ba kafin na sauko." Dan hararar wasa ta masa kafin ta ce, Su ma duka da nasu companies ɗin suke so. Just calm down, babu wanda zai lura da ma property ɗinka." Ta ƙara shi tana murmushi mai kashe sa. Jalal kuwa cike da mamakin yaushe Zubaida ta iya magana haka, yake ƙoƙarin kuma riƙo ta ta zille tana faɗin, "Late comers za a yi furnishing nasu." Take tsaya yana kallon ta yanda komai nata ke burge sa. Ita kuwa sai murmushi take yi. Ta kai ƙofa ya kira sunanta da wani irin siga.
Juyowa ta tana duban face ɗinsa ba tare da ta kalli jikinsa ba. A hankali ya furta, "I love you." Murmushi ta sakar masa wanda ya kuma narkar da shi kafin ta fice, ya bi ta da fitinannen kallo. Dan ware dogayen idanunsa ya bayan ta fice yana murmushi kafin ya soma shiryawa. Hugging juna suka yi suna ma juna barka sanda ta sauko ƙasa. Gaba ɗaya 'yan matan sun yi kyau har sun gaji. Nan da nan su Kausar da Asma suka sake gaba ɗaya tunda dama sun riga sun san juna. Kicin suka wuce gaba ɗaya suka shiga taya Anna fito da delicious abincin suna kaiwa saman tebul ɗin da aka ƙawata sa da kujeru na shaƙatawa a larfajiyar gidan. Gefen grass carpet ga hasken manya-manyan wutar lantarki ya gauraye gidan. Duk da gidan bai faye girma ba, amma yana da kyau, very cute. Daga can gefe ko Ansar ne da su Amir da Hafiz suke gasa barbecue a saman ɗan ƙarfen gashin. Wow, masha Allah, sai san barka. Mai karatu, idan ka gansu dole ne su burge ka fa. Har sai da suka zazzauna saman tebur gogon ya fito cikin wani lallausar yadi dark ash wanda ya fito da asalin farin fatarsa da kyawunsa. Askin nan nasa ta masa kyau, dan gashi da suka soma fitowa sun yi filla-filla tamkar ka sure ka gudu saboda yadda ya kyau. Gaba ɗaya sai da Zubaida ta ji kishin mijinta a zuciyarta. Bata taɓa sanin tana kishin Jalal ba sai yau. Ya ƙaraso da murmushi yana gaisawa da kowa. Anna kanta sai da bakinta ya gaza rufuwa ganin yadda ɗan nata ya fito tamkar wani balarabe. Seat ɗinsa na gefen na Zubaida yake ƙoƙarin zara. Ansar ya yi karaf ya ce, "Mutum ka ƙume a ɗaki sai sarauta, kai ba basarake ba, ka bar mu sai gashi muke yi, ai sai ka je ka ƙarasa gasa sauran naman kar ya ƙone." Jalal ya sakar masa harara kafin ya ce, "Ka ga na maka kama da mai gashi ne?" Ya faɗi yana zama bisa kujera. Idon suna kan princess ɗinsa, babu kunya ya riƙo hannunta ya karɓi spoon ɗinta ya soma takalar abincin. Ansar ya saurin janyewa yana faɗin, "Ai wallahi baka isa ba, sai ka ƙarasa gashin nan." Ya tura plate ɗin abincin gefe. Gaba ɗaya me za su yi banda dariya? Jalal ya watsa masa mugun kallo kafin ya ce, "To da ka janye plate ɗin nawa ne? Ai dai ka ga mai cin abincin ko? Anna, kin gansa ko? Ki masa magana kafin ya yi provoking ɗina." Anna ma murmushi ce kafin ta ce, "Ni wannan faɗan naku ai ya fi ƙarfi na, kun fi kusa." Sai Amir da Hafiz sai dariya suke yi, su Kausar na taya su. Zubaida ma ƙunshe dariyarta take yi kafin ta yi raɗa ma Jalal a kunne. Babu musu suka ga ya miƙe sai murmushi yake yi. Ya riƙe ta suka nufi stand ɗin gashin. Ansar ya dara ya ce, "Ai duk taurin kan nan naka da miskilancinka za ta sauke maka su." Gaba ɗaya suka kuma yin dariya. Daidai lokacin da su Hadiza da su Hama suka sauko. Hankalin Hadiza gaba ɗaya yana ga su Zubaida yanda suke gudanar da gashin nan cikin kwanciyar hankali tare da so da ƙauna. Da ka gansu ba sai an ce maka they are having a good time ba. I have to accomplish this mission. It is now or never. Zubaida tawa ce ni kaɗai. Bata cancanci kowa ba sai ni. Ya ƙarashe zancen zuciya yana hura bakin bindiga. Miƙewa ya nufi motar haɗi da saka mask a face ɗinsa. Ya ɗauki hanyar unguwar ta APO. "Faisal, make sure you get the job done. Bana so a samu failure. That Jack must die kamar yadda iyayensa suka mutu. Shi ma zai bi sahunsu tunda na bi sa alalama ya ƙi yarda." Faisal ya murmusa kafin ya ce, "Consider it accomplished, boss." Daga haka ya zura bindigarsa cikin belt ɗin wandonsa kafin ya kunna motarsa ya ɗau titin APO. "A'a, detective, a waje ne kai parking, Ansar?" Ansar ya ce sanda suka nufo waje. Amir ya gyaɗa kai kurum ba tare da ya furta komai ba. Yana mai zaƙulo wayarsa cikin aljihu. Daidai lokacin da suka Kausar suka turo gate ɗin suka fito. Zubaida ta rako su har waje. Daga yadda yake tsaye ya yi wata murmushi ya furta, "Faɗuwa ta zo daidai da zama." Sallama suke za su shige mota ta hangi bakin bindiga an yi pointing Ansar da shi. Cikin wani irin ƙara mai firgitarwa ta furta, "Ansar!" Daidai lokacin da ya juyo ita kuma ta ƙarasa ta hankaɗa sa. Tau kake jin harsashi ya same ta a gefen ƙirjinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗaya hankalinsu ya dawo wajen. Amir ya fito da bindiga yana kai masa harbi, ina bai same sa ba. Kausar ta dabarce ta kan Asma tana ƙwalla kira ma Amir. Ina ya bayan mai harban. Abinka daga ga duhu na dare. Harbin da Amir zai yi ya same sa a ƙafa. A take ya maida ma Amir martanin harbinsa yanda ya same sa a cikinsa. Ganin hankulansu ya yi wajen ya sa Umar ƙarasawa ya cafko Zubaida gami da toshe bakinta tana ihu. Yana nuna masa Ansar sa Ansar bindiga alamun kar kowa ya zo. Ansar mutuwar tsaye dan bai san me ke faruwa ba. A take Kausar ta faɗi ƙasa sumammiya. Hafiz ya yi ƙoƙarin bin Umar da Zubaida, ina ya tsere da ita. Ƙarar harsasai ya sa Jalal fitowa da wani irin mahaukacin gudu. Abin da ya gani ya sa su daskarewa a wajen ba tare da ya iya motsa ko da ɗan yatsa ba. Daidai lokacin da su Anna suka fito a rikice. Wani irin ihu da Hadiza ta kurmama Ma iya cewa ya janyo hankulan mutanen anguwa. Ana hannu har na ɓari take neman lambar ambulance. Cike da tashin hankali Hafiz yake duban Jalal yana faɗin, "Jalal, your wife, they took her, sun ɗauke ta." Kausar ta miƙe zumbur ta kan Asma da Ansar ke zaune gabanta dirshan. Ya riƙe hannunta gam yana kuka yana sambatu tamkar zautacce. Girgiza kai take yi tana faɗin, "Sister, please don't leave me." Kuka ya ci ƙarfinta. Asma ta kasa faɗin komai sai jini da ke fitowa daga bakinta da hancinta. Ansar kuwa ya sa hannu ya toshe yadda bullet ɗin ya same ta dan jini ne ke ta fita. Ba za ta jure kallon ‘yar uwarta a wannan yanayi ba. Da sauri ta ƙarasa da rarrafe gaban Amir ɗin yanda Hafiz ya riƙe sa ya toshe shi ma yanda jini ke kwarara. Da intercom ɗinsa Hafiz ya amfani ya kira jami'an tsaro. Kuka take tana girgiza ma Amir kai take faɗin, "Dan Allah kar ka tafi ka bar ni. Please hang in there, kaji, you'll be fine, I know you will." Kallonta kawai Amir ke yi kafin da ƙyar cikin tsananin pain yake furta, "I love you, Kausar." Gyaɗa kai kawai take tana tsananin kuka take faɗin, "I know, na sani, and I love you too." Da ƙarfi Ansar ya kurma faɗin, "Get an ambulance." Cikin tsananin kuka da tashin hankali yake girgiza mata kai yana faɗin, "You will be fine, my Anthony. Kin ji, kin ji, zaki samu lafiya." Kuka ya ci ƙarfinsa sanda Asma take faɗin, "Just promise me zaka kula min da family ɗina. You'll be by their side. You'll protect them from." Muryar ta ce ta sarƙe. Muryar ta ne ya sarƙe. Ansar ya ci gaba da kuka yana girgiza mata kai kurum. Me Hafiz yake faɗi? Zubaida kuma? Ina take? No, bai lura ba ne. Zubaida tana cikin gida. Babu wanda zai raba su. Ya ƙarashe tunanin yana ƙarasawa kan Amir da Asma wanda ake ƙoƙarin saka su a bayan ambulance daidai lokacin da cops suka iso. Jalal suna ta faman saka Amir da Asma a ambulance suna taimakawa ma'aikatan jinyar, yana daɗa ƙarfafa masu gwiwa cewa they will be fine. Ya jiyo Hafiz na ba da statement ɗinsa ma 'yan sanda cewa lalle an ɗauki Zubaida. Dam dam dam! Sautin bugun da ƙirjinsa ke yi kenan kafin ya dawo gaban Hafiz sanda ambulance ya soma tafiya. Ya ce, "Me kace?" Daidai na Hafiz ya hango Ansar yana ƙoƙarin driving mota. "What? A halin da yake ciki he can't driving." Da sauri ya dubi Jalal ya ce, "Police za su binciko yadda take, Jalal. I hope she will be fine. I'm sorry, but I really need to drive, Ansar." Daga haka ma ya wuce. Anna ma cike da tashin hankali take duban Jalal. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana. Zabura yana girgiza kai sai shi kaɗai kafin ya soma gudu bisa kwalta tamkar zararre. Anna ta bisa tana kiransa tana kuka, ina ya wuce. Gaba ɗaya curko-curko suka yi a wajen, Anna da Hamma na kuka yayin da Hadiza take ta su da kallo. Ƙarshe ta soma lallashin su tana nuna masu abubuwa za su daidaita. Na ita kanta lamarin abubuwan sun soma bata tsoro yanzu kam. Bincika ta rinƙa tana neman hanyar tsira tana buɗe mota. Ya fisgo hannunta yana ƙoƙarin saita kan mota yana faɗin, "Don't, Zubaida." Ta kuma bincika ta buɗe murfin. Ya fisgo ta haɗi da kwaɗa mata mari, ga wani irin ihu da take yi sai da bakinta ya fashe. Hanki ya manne bakinta da hancinta da shi. Tuni ta sulale cikin kujera. Hankalinsa ya tashi ya soma faɗin, "Kin ga kin sa ina hurting ɗinki ko? Please kar ki bari na maki wani abu. Just stay with me, everything will be alright. Na tsara mana rayuwarmu." Ya ƙura ma fuskar ta idanu kafin a hankali ya furta, "I love you, Zubaida, very much." Gudu yake ba tare da ya san yadda yake jefa kafafunsa ba. All he knows kawai shine mai ta makarantar nufa. Wani irin huci da yake yi zai tabbatar maka ba a hayyacinsa yake ba. Na'urar kwamfuta da suke nuna harbawan numfashi da bugun zuciyar Tarik ya soma teasing. Mom da ke zaune gefensa a kujera ta miƙe a zabure tana jijjiga gadon tana ambato sunansa. Miƙewa kawai Tarik yake idanunsa a rufe. Nan na alarm ta yi na kiran dakta ta kuma fita a birkice. Ta iske Dad na shigowa. Ganin yanayinta ya tabbatar masa babu lafiya. Daidai sanda take kuka take masa bayani, doctors har su biyu suka shigo cikin sauri. Dakatar da su mom suka yi kafin suka shige cikin ɗakin. Ganin irin kukan da mom ke yi yasa Dad tausaya mata. Ya ƙarasa ya riƙo ta gami da zaunar da ita, duka shi ma bai samu zarafin iya lallashin ta ba. One, two, three, sai su danna wani abu wanda ke ɗago numfashin mutum idan ya ƙasa. Haka likitocin suka ringa yi amma abu ya ci tura. Lokaci guda computers ɗin suka nuno dogon layi sai ƙara kawai kake jiyowa. Tsiii. Ba tare da ɓata lokaci ba suka soma sunce na'urar babban. Babban doctor ɗin yana bawa assistant ɗin nasa time update na Tarik Maina. Allahu Akbar, bawa bai isa hana abin da Allah ya ƙaddara ba. Mom da Dad suna hango su ta glass, wani irin ƙara ta saki ta faɗi ƙasa sumammiya ganin yadda aka rufe fuskar tilan ɗanta da farin bed cover. Alhaji Maina ko durƙushewa yana kukan da bai san sa'ilin da ya kubce masa ba. Nurses suka zo da sauri suka ɗaga mom haɗi da admitting ɗinta. Da iyaka ƙarfinsa yake dukan gate ɗin yana faɗin, "Kasim da Suki, come out here.
You wretched imbecile. Kasim, ka fito na ce. Security sai ƙoƙarin riƙe Jalal suke yi sun kasa. Ba su Salim kurum ba, har ta su Momi sai da suka fito a rikice. Bincika yake daga riƙon securities ɗin yana faɗin, "Duk wanda ya sake gigin zuwa kusa na sai na kashe sa." Daidai na Alhaji Kasim ya sauko daga sashensa ya nufi gate. Su Labib suka bi bayansa. Jalal na ci gaba da dokar gate ɗin. Cops suka iso. Riƙe Jalal suka soma yi sanda Alhaji Kasim ya fito. Jalal ya yunƙura ya kai mai naushi mai lafiya a hanci yana faɗin, "You worthless imbecile, sai na kashe ka." Faɗi yake ma cops ɗin, "Let go, let me kill this animal."
To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma.